Jama'a, wannan shine abin da aka bayyana cewa ya faru bayan da aka ga Hamdiyya Sidi a jiya.
Ok, daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce makwanar Kalgo. Nan da aka cince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta, ta taso ba dan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma da irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa, sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya da yake kusa da gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin, sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin, ya je can kuna Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi, sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita na inda bijilantin ɗin suka ga yanayinta cikin mati ta taka, saboda lokacin da suka kama suka tafi cikin daji sai mata wata allura, to ba san ko ce allura ta ba. To sai sun ka ci, to bari su azama su kai ta asibiti. To suka kai ta asibiti, gaskiya duk matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata allurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda, suka zo suka amshi ainihin case ɗin, su kuma 'yan bijilantin sai suka ɗaya su. A taƙaice dai, ko da aka yi mangariba dai, yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk da irin abubuwan da za a gane haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana Safa da Marwa, ko wace hukuma zuwa ta, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce masu jami'an sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗin su aji, gobe su yi zuwa abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin ban sani ba an ɗauke ta an tafi da ita asibitin wai an kai ta division ɗin, ban sani ba tana na asibiti, wallahi ban sani.
Wanda da ake zargin wasu ne suka ɗauke ta suka kai ta a daji daga bisani kuma suka saki ta. Hali yanzu fa hankalin mutane ya kasu gida biyu, wasu ke zargin gwamnatin jihar Sokoto, wasu kuma ke zargin wasu 'yan ta'adda ne suka yi mata wannan abun. Amma shin me ra'ayinku game da wannan abun da ya faru da Hamdiyya Sidi? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.